Daga sahabban manzon Allah, su ne mafifita cikin wannan al'ummar aiko. To babu ma'asumi duk taron sahabban nan, ya an ka ambace su mu ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda. To muna neman musu yarda ne ba wai don ba su da laifi ba, ba ma'asumi cikinsu. Madalla, don haka ba mu ce dokta ma'asumi ba ne, yana da kurakurai, muna yi mishi addu'a. Duk inda kuskure na yake, ya Allah, manya da ƙanana, Allah ka gafarta mishi. Dama in dai adalci za a yi, ma'auni na adalci na gane mutumin kirki da mutumin banza, malamai sun kace shine a ɗauko ayyukansa na gari da miyagun ayyuka. Duk mutumin da ayyukansa na gari sun ka rinjaye miyagun ayyuka, to wannan za a sanya shi cikin mutanen kirki, ba wai don bai da aibi ba. Hakan ga duk mutumin da ayyubansa sun ka rinjayi ayyukansa na alkhairi, za a sanya shi cikin mutanen banza, ba don baya da alheri ko guda ba. To wannan shine ma'auni na adalci. To duk wanda zai yi adalci kuma, in ka ɗauko ayyukan dokta waɗanda mu dai sun ka bayyana gare mu, abin da ya kai ɓoye wannan tsakaninsa da Ubangiji ba mu sani ba. Abinda muka wa mutane an ka ce mu riƙe mutane akan su shine abin da sun ka bayyana, kamar yadda athar ya tabbat cikin Sahih Bukhari, athar na Sayyidina Umar dan Khattabi, yadda Allah tabbata gare shi. Sayyidina Umar ya ce, kanan nasu yukhaduna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil wahyi, wa innal wahya qad inqata'a, inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Wasu mutane, in ji Sayyidina Umar dan Khattabi, sun kasance ana kama su da laifi ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi. Kamar munafukai, munafiki ke zuwa yayi kacaba ya zagi manzon Allah ko ya zagi addinin musulunci. Ya an ka zo an ka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kira sai ya rantsuwa da Allah bai faɗi ba. Sai Allah ya saukar da aya ya ce ya faɗa, ya faɗi. Ƙarya yake yi. To yanzu rantsuwa ta za mu ɗauka ko maganar Allah? To shine Umar ya ce kanan nasu yukhaduna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil wahyi. Wasu mutane sun kasance ana kama su da laifi ne zamanin manzo Allah ta hanyar wahayi. Allah ya saukar da, ko sun ce ba su yi ba, ko sun musanta, Allah ya saukar da wahayi cewa sun yi. Sai Umar ya ce wa innal wahaya qad inqata. To yanzu bayan wucewar manzon Allah wahayi ya yanke, ba sauran wahayi. Duk wanda bayan wucewar manzon Allah, duk wanda yayi idda ayan an yi mai wahayi, wannan ya zan kafiri. Ba ni nice ba, Alƙali Iyad ba Maliki ya faɗi wannan cikin littafinsa Ash-Shifa. Yace wa kadhalika manidda minhum annahu yuha ilaihi wa.